Gane rafkanuwar da na samu ta sallah na ruga ne a Abuja na hwaɗi. Ni ce mai girma minista, ya ce na'am. Ni ce kawa girma Allah wannan karatu ya ƙare na an samu matsala, amma na dawo sahu na ina na inda nake. Wallahi rafkanuwa ce kuma na gyara ta sallah. Don haka na tuba mai girma minista, na dawo gidan ubana inda aka san daraja ta. Na rantsi da girman Allah kabla ta sa wanda abu amma na gyara. Mai girma minista ya anshi tuba ta, kuma tuba mai kyau, kuma ya anshe ta na ji daɗi. Shi yasa na dawo in yi wanga jawabi duniya ta gani. Yawwa, kowa sani shekara gabiya da na wuce tare mai Malam Bello Muhammad Matawalle ya sani. Siyasa ta Malam Bello Muhammad Matawalle ce. Yanzu shirin da na kai na shekara ta 2027 in Allah ya kai mu, wallahi hannu an sa hannun mayawa Matawalle go ahead. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allahumma ihdina siratal mustaqim. Sunana Alhaji Rabi'u Abubakar Emir tun daga Hauri. Yawwa, gamjin Galadiman Gusau na farko, Mutawallan Matazu, dan masanin filin dan daura, sarkin samarin birnin ruwa, kuma ta saldaunan mangwaron ladan da dai sarautun mu dakatar da maji daɗin malaman zawiya, sarkin yaƙi rijalul Mustafa Muhammadu Rasulullahi kenan akan maulidi, saboda shanu da gudunmuwa da muka ba wannan addini. A kuma kokarta a haɗa da a samu tsira nan duniya da gobe kiyama. To takaitaccen tarihi na kenan, in ku zan ba da na rayuwa da na karatu sai in ɗaya kaɗan.
Wannan ya isa.
To alhamdulillah.
Honorable, kasancewar ka matashin ɗan siyasa wanda ya gajiya ya ga yau a ɓangaren siyasa a jihar Zamfara. A kwanakin baya an ga hotunanka da His Excellency ɗan takarar kujera, wato Alhaji Aminu Sani Jaji, a matsayin kabi kayi mubai'a. Kwatsam sai aka sake ganin ka da hoton Alhaji Honorable Bello Matawallen Maradun, His Excellency Minister. Shin wannan ya ɗauki hankalin jama'a? Ana cewa shin ya tahi ko kuma ya sake dawowa? Ya gaskiya wannan zance yake?
To idan ka yi arwalla kai ɗan kullum ta sallah azahar ko la'asar, sai ka tada ita kai raka'a biyu bayan ka yi tahiya. To mamadinka yau ka miƙe ka cika ta uku, sai ka sake zama ka sake sujada, mi ka yi?
Ba'adiyya.
Yawa, to sai in ka ranka ta fa kabli da ba'adi ta kama ka ko sai ka yi ba'adiyya. To in ka yi mi a matsayin sallar ka?
Ta ɓaci.
Yawa, to rafkanuwa ta saman kuma ni insha Allah ina dawa ina gyara sallah kuma na dawo matsayina. Ina nan musulmi na Rabi'u Abubakar Emir dan musulmi, Rabi'u musulmi kuma gidan musulunci. Ina nan daren dandam, na dawo na gane ke rafkanuwa, na gyara sallah. Na dawo gidana, gidan da an ka san daraja ta, gidan da an ka san muhimmanci na, gidan da aka iya gane Emir ne in gane wane ne. Musamman ina ma magana jagora na gari, dattijon arziki, mutumin kirki, radiyallahu anhu, Malam Bello Muhammad Matawallen Maradun daren dandam.
To a iya cewa wasu za su ganin cewa wannan ya nuna kamar baka da alƙiblar siyasa. Ka tahi kuma ka sake dawowa. Ƙila ko gobe za ka iya tahiya ka sake dawowa. Me za ka bayyana masu kallon mu akan wannan kallo da suke maka?
Eh to an ka ce ka hita fati a ka canza jam'iyya ne. Sahu ne na sallah kawai na ƙarasa gaba ai. Ni gaya ma da rakkanuwar sallah ta saman, ni kuma gyara kalli da rakkanuwar ta samu kuma sai ni dawo ga sahu. Shikenan kuma sallah ta ansu. Ai ba jam'iyyar PDP Rabi'u Emir ya tahi ba. Ina haka ka fahimta. Sahu ne na sallah na ƙarasa ba na jawo baya. Da ina na gaba sai ni dawo na baya. Yanzu kuma sai Allah ya ce ta na gyara rakkanuwar sai na koma sahu na daidai na gaba. Yanzu kaga da ni an ka tada sallah ta isha'i. Ina faɗa da ni an kai alkareji. Ina fata ka fahimta. To kaga wallahi hannu zance ya ƙare. Tsakani na da Matawallen Maradun ba a taɓa ji mamayin suwa da hayaniya. Ni da Matawalle to a farkon jamhuriya ba mu taɓa sa'in sa da shi ba, ku ji a gaskiya. Mun zauna cikin aminci ba tankiya. Kai tsaba gare su, tsaba gare mu za a koyi zaman lahiya dan kullum. Ya ka karatu da kenan.
A kwanakin baya ka fitar da wani bidiyo inda ka yi maganganu a kan shi tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma ƙaramin ministan tsaro. Kuma yanzu an ga ka dawo ka yi wani bidiyo, kana ganin wannan abin ba za a gano kamar wanka ne da jirwaye ba?
Na ashe mutane ne ba su da fahimta. Ai ƙarshen ABCDYZ. Kaga da kurma da amonike da omudu da salisu da mande da alhaji da shinkafa da cikin ABC take. Ai labari ne, ilimi ne. Wannan bayani mutane ne ke ta hashin bakin su na rashin fahimta. Akan na ce duk wanda adda mai gida in ya kira waya bai ɗauka, ko kuma in ya voice bai reply, in ya tas ba an sani ce sunan shi batattun kiya, to shikenan sai a ce kawai da Malam Bello Muhammad ta wannan nake. Kaga bai yiwuwa. Wani ɗan siyasa ne abbai tattare da aikin da zaka kira waya ayi. Haske ne, yadawa ne ni da cocilan.
Ka fahimta? Ba wai ina nufin matsala ta ce da wani ba ko matsalar wani ce da wani, a'a, haskawa ce da fahimtar siyasa da karatu irin na siyasa na fashin baki da jawabi. Ka ji farar gaskiya.
Wasu kamar suna kallon cewa kila kamar wani abu aka baka. Shi yasa ka fito kai ke wannan manganu.
Wabba ne shi mai girma minista ko da shi Jaji?
Shi mai girma minista.
A'a, kai ko ina magana ja, wallahi tuba ce ne, taubatan nasuha. Ai ina gane rafkanuwar da na samu ta sallah na ruga ne a Abuja na hwaɗi. Ni ce mai girma minista, ya ce na'am. Ni ce kawa girma Allah wannan karatu ya ƙare na an samu matsala amma na dawo sahu na ina na inda nake. Wallahi rafkanuwa ce kuma na gyara ta sallah. Don haka na tuba mai girma minista, na dawo gidan ubana inda aka san daraja ta. Na rantsi da girman Allah kabla ta sa wanda a bada amma na gyara. Mai girma minista ya anshi tuba ta kuma tuba mai kyau kuma ya anshe ta na ji daɗi, shi yasa na dawo in yi wanga jawabi duniya ta gani. Yawwa, kowa sani shekara gabiya da na wuce tare mai Malam Bello Muhammad Matawalle sani. Siyasa ta Malam Bello Muhammad Matawalle ce. Yanzu shirin da nika yi na shekara ta 2027 in Allah ya kai mu, wallahi hannu an sa hannun mayawa Matawalle go ahead. A jira kawai ranar rantsuwa saboda shika-shikan Matawalle gwamna ai sun tabbata Alhaji. Sannan ina son in faɗa maka Allah yanzu ya taimaki Matawallen Maradun da jajirtaccen matasa. Akwai wani matashin dattijo dan can gabas in ka ƙara Allah ya dan garin Gusau yanzu Shehu dan Fulani. Wannan mutum kaga yanzu iyakan mu ya hito ya ce mana ga kujerar da ya kaso wanga yanki ko wanga tsari, na rantse da girman Allah iyaka mutum kuɗa. Duk wanda ya ce zai tunkare ga shi kuma wannan yanki ire-iren su yanzu su muke nema. Ina son ka fahimta, ai ka san da farko har sai da nace maka Zanna ya tai ba da shaida a ɗaure na Abuja ko? To amma adalci na siyasa yanzu ina gaya maka shi ma Zanna irin yanzu ne. In ka haɗa Zanna da ya ce dan Fulani musamman santaral ƙananan hukumomi huɗu, faɗa man mai masu, faɗa man mai shigowa itin ci wallahi duk wanda ya shigo sai ya kalli. Ita ce gaskiyar magana. Da wannan ina kira da wagga tahiya da Allah ya taimake ta da nasarar sa fara samun jajirtacci matasa waɗanda suke motsa siyasa. Ina fata ka fahimta. To da su yi ƙoƙari su tashi tsaye, yawwa, su tabbatar da wannan jam'iyya ta samu nasara. Da yanzu Allah ya hukunci a jihar Zamfara. Matawalle da ake cewa shi ya tanadar da yawwa ya ƙi hula harkar tsaro, yanzu kaga dai nuni ya ishi mai hankali. Allah ya tsarkake Matawalle, Allah ya tabbatar da nagartar Matawalle, Allah ya nuna ma al'umma wane ne Matawalle. Bawan Allah mai taimakon al'umma, mai tausayi, mai jinƙai, mutunan ƙwarai, mutunan kirki, dattaku, dattijo. Kai na gaya mama da radiyallahu anhu Matawallen Maradun.
Matawalle zai takara ne a 2017 da
A to mu za mu sa shirin ta mana. To Matawalle shekara 90 gare halin ko 95. A mutum da haka ne ya murmur ma a wadan shekara 15, to in baka ɗauko Matawalle ba ga jihar Zamfara zuwa zaka kawo? Alhaji gida tara duk inda ka leƙa cikin jihar Zamfara sai kaga dan talaka SA, sai kaga dan talaka SSA, sai kaga mai haskari ya zan mutum, sai kaga direba ya zan mutum. Alhaji ko ina ka gani annashawa. Yanzu na gaya ma Rahama Suya ga ta nan ta durƙushe gaba ɗaya. Saboda da lokacin in social media ba yan cikin gwamnatin ba, mu wasu a can su ce a ba su cinyar kaza, a ba su rabin kaza, a aza masu faɗa. Yanzu billahi sai dai mutum ya ci gautan kaji da zogala. Gashi nan duk inda ka bi harka ce ta Alhaji. Daga sallah sai garin kwaki sai zogala sai rama hasan ga sanga ya za abinci a jihar Zamfara. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na gama magana.
To abu na ƙarshe, wani sako gare ka ga al'ummar
Sako da aggaran ina ba matasa shawara 'yan uwana da su sani cewa ba ka da gidan da inda an ka san darajarka, inda an ka san mutuncinka. Ni dai na leƙo na rafkanuwa na gano an samu matsala. Duk wanda ya tega hiliya mai daki wallahi shi ma sai ya ɗauka kuka. Da haka tunda kun ka ga na leƙo na dawo, to da haka mutane su tsaye inda Allah ya ba su, su gode ma Allah ga al'ummar da ya ba su. Billahi allazi ban san ina da girma ba sai da na tunkuɗa can. Ni leƙo sai ni gano nan daraja ta take, nan girma na yake, nan matsayi na yake. Da haka Malam Bello ko punishment zai mai irin na sajan a firamare ko sakandare, ka san sajan ko mai bulala 12 da sahi ko a saka ɗaukar ruwa, to a shirye nake ina nan mutaran daren daren forever.